Wanda suka dinga ƙoƙari sai sun shiga rigima tsakanin Adam A. Zango da Hadiza Aliyu Gabon ba san kyakkyawar alaƙar da take tsakanin mutanen guda biyu ba, amma kuma sharrin shaiɗan yana neman ya tabbatar da abin da ake gudun kada ya faru ya faru. Ma'ana dai kowane mutum yana da magoya bayansa a cikin masana'antar Kannywood da kuma al'umma gari da suke kallon fina-finansu. Kowane ɓangare zai iya samun ziga da ƙorafe-ƙorafe. Gadin rashin Hadiza Aliyu Gabon da bata sa hoton Adam A. Zango a cikin wannan shafin inda take gabatar da shirinta ba, kuma sun yi la'akari da saka wani daga ciki waɗanda bai ma kai Adam A. Zangon ba, wanda kuma wannan ne yasa aka tunzura shi magoya bayan Adam A. Zango, wanda kuma Adam A. Zangon ya ƙi cewa komai. Sai dai masu na'urar AI suna ƙoƙarin sai sun tabbatar da zaman lafiya a tsakanin mutanen guda biyu, wanda kuma hakan zai iya sa su ma su samu lada akan abin da ake so a yi sulhu a tsakani, wanda kuma koda zuciyarka bata fara baka wani abu ba, a hankali a hankali idan magoya baya suka fara rubuce-rubuce akan cewa Hadiza Aliyu Gabon bata sa hoton Adam A. Zango ba, amma ta ɗauko hotunan jarumai da dama na masana'antar Kannywood da kuma waɗanda ma ba jarumai ba, 'yan social media kamar su irin G-Fresh, wanda ana ganin bai kai Adam A. Zango ɗin ba, to zuciya ta iya rikicewa a shiga wancan lamari da ake gudu, wanda za mu kawo muku cikakken al'amarin. Kuma muna jinjinawa masu na'urar AI na ƙoƙarin tabbatar da sulhu da zaman lafiya a tsakanin magoya baya, a inda suka fara posting suka dinga cewa dole a cewa mijin iya baba, ma'ana dole dai ta tsugunna ta gaida Adam A. Zango, ta kuma ba shi haƙuri, ta kuma ɗauko hoton ta saka. Ku danna subscribe.